Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Barka gani, ai ni ma baki nake ba duk abin da ya kamata ni da kai. Mara mutunci kai, shikenan mutum da gidansa ba shi da damar da ya sake a cikin gida. Gaskiya wannan yaro ni dai wallahi Allah ya addabe mu a cikin gari, amma wallahi gidansu zan je, bari in je, ba zan yarda ba wallahi sai na je gidan.
Gidanki nan dai akwai bishiya. Ta iya yiwuwa balbela ya biyo shine yake jifa ki kuma ki tunanin ke yake jifa.
Bishiyar gidana bishiyar gidanku ce?
Mm.
Haba Barau, abin da ka zo kuma kake min kenan in tafi gidanku in je in kai kashe in zo in samu kana min labbai Allahumma labbai filin arfas kamar min da ciki.
Ɗan doka. Duk inda Barau yake, ka je ka kawo mashi, kai ma jina-jina kafin ka kawo mashi.
Jina jina.
A ƙarƙashin mu kake aiki, don haka umarnin mu za ka bi. Turan kai daɗi.
Barau inda Karya ɗin ma nan ya bar tabarmar ka. Ni ɗin ma fa haƙurin nake. Ƙofar ɗaki, baƙin ƙirin, duk datti, ɗan sharar ma, ko ya sharo ɗakin ne tukunna. Ina ga. Wannan menene a ciki?
Salamu alaikum. Kina ta surutu ki kada cikin gida mene?
Ni da ɗana ne nake kan yi.
Me yayi?
A'a, ba wani abu yayi ba. Wannan tsakanin ni da shi ne.
Maman Barau.
Na'am.
Kai, alhamdulillah.
Ta sami kenan.
Albishirin ki.
Goro.
Alhamdulillah. Masha Allah. Ta faru ta kare.
To, me kuma ya yiwo ɗan na me ya samo?
Me gari.
Eh.
Barau. Maganan nan dai. Ta je gaban mai gari, ya gaji da karɓar ƙara, ya tarkata, ya tattara, ya yi wa ɗan sanda umarni. Ya je duk inda ya gan shi, ya suburbuɗe shi, ya hada masa, ya ɗora, ya naɗa masa na jaki. Ha! Ya naɗa masa na jaki, ya kwashe shi, ya je kai shi gaban mai gari. Sai abin da hukunci ya baya kuma.
Shi ne ka taho da farin cikin ka har wani albishiri na. To ba gora ba. Ba gora ba.
A an riga an gama, a kira kin amsa ai.
Ya da dake shi sai ka ce yayi sata ko kuma yayi kisan kai? Ina ma laifin a bashi haƙuri a ce masa ya je gaban mai garin, ba sai a ce wai a dake shi, ba sata yayi ba, ba kisan kai yayi ba, ba haura gidan mutane je ya haura matar makwabta ba. Me da a ce masa wai sai an je wai an dake shi.
Kuma sai Allah kaɗa duka kan shi ke ji magana. Ai gara a taya ni.
Kai na fuskanta farin ciki ma kake. Ha.
Ina farin ciki a hukunta min shi, a saita min shi, a tarkata shi. Ni yanzu abin da zan je gaban mai gari ya kai ni. Abin da zai kai ni gaban mai gari, zan je in masa godiya, in yi madalla da wani hukunci da ai ɗana. Kuma in tambaye shi, akwai ɗan kurkukun da na mai gari zai ajiye shi ne, zan dinga kawo masa ɗan koko da ƙosai ne, ko a'a bitar malin nan za a ci gaba da bashi.
To da ka ji mai gida, idan ka je ka tambaya in akwai kurkukun mata, ni ma ina kan hanya.
Eh,
Idan an kai Barau sai a zo a ɗauke ni.
ki kiyaye ni ba.
Ha!
Ki kiyaye ni ba.
Dan in ba kai shi ma, idan ba kai ni ba ma ni dan kai kaina.
Ina hana ki. Ina ga miki ringa zama a matsayinki ba. Ki ringa tsayawa a matsayinki na matar gida mai biyayya. Idan kika ringa tsallaka wannan barin ba, to ba sai na ƙarasa ba.
Haka ne. Duk da dai ba ni na haife shi ba, amma na fi ka kusanci da shi. Saboda ni nake jin abin da nake ji idan ana mo Barau abu. Gaskiya abin yana ɓata min rai.
Na fahimci duk lokacin da na zo miki da magana ta aisaiti, ta inda za ki bullo, ta inda ki biyo, ta inda ki kanna maganar, da inda ki kwana da ita daban ne, ba kya fahimta. Ina so ki gane ba, Barau ɗana ne. Idan kika ci za ki wata hanya saboda Barau, ki tsallake ki fita daga gidan nan ba izini na, to ki shiga fushin Ubangiji.
Ba wani fushin ubangijin da dan shiga. Yawa domin akan ɗana ne.
Abin da yake nuna min ba na son sa. Ke kuma abin da yake so ke mu taru ni da ke kamar yadda muke kiyamar lailin nan ta dare akan Allah ya saita mana shi. Ai ban taɓa yin jam'u, ban taɓa yin ba jam'u ba. Jam'u nake yi. Allah ya saita mana shi. To amma ke kuma sai kina kallo na a baibai, na rasa dalili.
Amin da gaske kake.
Dirrin da na zo sai kin juya min magana. Kin kalle ta wani abu daban, kin mata wani kallo daban, kin bata wata ma'ana daban. Ai duk abin da za mu gyara kayanka baya zama sauƙi mu raba. Amarya, kullum so nake zama mutum.
Wai ni.
Don haka wannan addu'ar da muke ta dare ita za mu ci gaba da yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Shi yana nan.
Wa alaikum salam.
Allah isa mai garin ne ya zo. In ci ɗan mara.
Ina kiyaye ki, ina kiyaye.
Haka nan sun ta kwalin nan in ci ɗan mara sai inda ƙarfi na ya gaza.
Ina kika taba jin yallaɓe saraki ba saraki ya zo gidan talaka?
A'a yiwa mana dai biyo mai laifi man tunda dai shi kaɗai ne aka haifa a garin nan. Duk garin nan shi kaɗai aka haifa, ba shi da wani aiki, mai gari akan Barau.
Dan Allah.
Ɗan doka akan Barau, jama'ar gari akan Barau.
Dan Allah ni dai abin ki mun addu'a da sa mai biyan bashi na ne. Ta wannan lokaci ki ajiyar da muka yi.
Allah ya sa mai garin nan ne ya zo yau ya ga yadda ake yin faɗa. Cin ta kwalina in ci ɗan mara kuma Barau ɗin ya zo in ce wuce ɗaki mai garin ya zo.
Dan a ɗakan ɗan nan don iya yin komai.
Allah.
Baban Barau, na gajiya, lafiya kalau.
Baka lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina lafiya ko?
Lafiya lau. Ya lafiya ya mai gari.
Lafiya kalau. To ma da alhamdulillah, yana nan kalau.
To masha Allah, masha Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
A hanzari ba gudu ba. Wato yaron ka Barau, ina so ka tabbatar, ka daure, ka cije, ka jajirce sosai. Duk yadda za a yi komai rintsi idan ya dawo gidan nan, ka gaya masa, ka bayi shawara, ka bi da shi ta siga irin ta iyaye wanda suke wa ɗansu. Ya tabbatar ya kai kansa gidan mai gari. Ka tabbatar yana dawowa, kar ya daɗe a gidan nan, ya kai kansa gidan mai gari.
Ba kuma.
Ba don komai na faɗa maka haka ba, saboda mai gari ya bani wuƙa, ya ban nama, ya ce duk yadda zan yi, da inda na ga Barau in kama shi, in ma kareraya shi zan yi, in lankwasa in sa a buhu, in ɗauka in kai.
Subhanallah.
Ka kuwa ya kamata a ce yanayin yadda kake gaishe ni, kake ban girma, kake bin doka, zo in ɗan gutsura maka abin da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Ka san mun hukuma haka muke, idan ana neman ka kai laifi da a zo a kama ka, in dai ka ji labari je kai kanka, komai zai zo maka da sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, yawwa,
Gaskiya ne. To, ranka daɗe, ni ba abin da zan ce maka illa in gode maka.
yawwa, alhamdulillah.
Domin wannan abin da kai ba dole ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Amma sakamakon yadda idan ka zo jina nake baka haɗin kai kuma ake haɗuwa a hanya a gaisuwar mutunci, ba gaskiya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Wannan abin da kan ba abin da ce sai madalla, na gode.
gaskiya ne,
Allah ya saka da alkhairi. Domin umarni an riga an baka. Duk inda ka ga Barau ka kama shi a duk halin da ka kama ka kai shi. To amma tattare da haka sai ka zagayo ka sanar da ni. To ai babu shakka ba abin da zan maka illa godiya.
gaskiya ne.
Madalla da wannan kulawa da kai. Allah ya bar zumunci.
Gode, na gode, na gode, na gode.
Na gode ranka daɗe. Kuma in Allah ya yarda insha Allah ba sako ba, ƙafata ƙafar Barau zan kawo shi fada.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah. Ai ka gama mun komai.
Ai haka ake so, haka ake so.
An kai da na gode. Na gode.
Eh, kar a shaƙi zuciya a ce a'a abin da hukuma ta ce a yi ba za a yi ba.
Eh. A ina wane mutum?
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wane mutum? An mutu da kawo ku ne ranka daɗe. Wane mutum?
Baban Barau, ko kuma ce abban Barau, Allah sarki.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
To Allah sai da alƙawarin da ka ɗauka ka cika.
To na gode. A ai ba wani.
In baka cika ba, ka gaisuwar nan da muka yi ta farin ciki, ta bakin ciki za mu yi.
Eh. Eh. In Allah da haka wajen faru.
Amin. Allah ya sa, Allah ya sa.
Insha Allah haka zai faru. Ai sai dai zumunci.
Yawwa,
Dan doka abokin kowa ranka daɗe.
alhamdulillah.
Eh.
Ai wasu ne ba su gane ba.
Ina
Ɗan doka abokin kowa ne, ba dan komai ba saboda dan ku jama'a muke zaune a gurin da kuke.
gaskiya. Gaskiya ne ranka.
Idan aka ce hankalin mutane a kwance yake, to mu ma namu a kwance yake.
Gaskiya.
Amma idan hankalin ku a tashe yake, sai ga ɗan doka yana ɗan yin wuya.
Tabbas.
Amma idan hankalin kowa a kwance yake, sai ga ana yin bulbul, ana kumbura, ana cika, ana batsewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne ranka daɗe.
To na gode, na barka lafiya.
Na gode ranka, na gode ranka daɗe.
Yawwa, to madalla.
Kullum da ranka nace a tsaya a sha ruwa a gida na sai a ce a'a.
A to ai ka san in muna kan aiki.
Eh.
Eh, balle kuma wannan ma ba wai saƙon mai gari ni ne na yi tunani fa da kaina yanayin yadda na fuskance ka, ka damu da yanayin halin da ɗanka yake ciki.
Eh. Yin kanka haba ranka ne, na fa gode. Wala ai a ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. Na gode.
Yawwa, to shikenan.
Allah bar zumunci.
Na gode, na gode, madalla.
Na gode ranka daɗe. Na gode. Ai mun ziyara wajen mai gari.
To madalla.
Allah ya saka.
Yawwa.
Yanzu da haka ake sa mutane ma'aikata in doka irin wannan suna irin wannan. Ai tun da ladi Allah saka kamar da alkhairi. Na gode. Ba inda zan nafa daga nan. Ba abin da yake gabana a yanzu. Illa in tafi fada. Kina ji na?
Dariya.
Fada zan je wajen mai gari. Idan na je wajen mai gari, kin ga batun nan da na ji na cewa duk inda aka ga Barau a kama shi a tara man na jakin nan, magana ta gaskiya ya kamata in je in ji menene ba a san yin haka.
Magana kenan yanzu na ji magana. Amma da kawai ka ce wani hukuncin da aka yanke ya yi daidai kamar wanda ya kisan kai ko ya yi sata ko ya je ya haura matan makwabta.
Ba aka yanke ba, duk hukuncin da za a yanke.
Cewa ka ce duk hukuncin da aka yanke a kansa. Ai na baka.
Ai idan an kama shi da shi, to yanzu kuma na ga dai bai kamata ba in shiru. Ya kamata koya aka dan taba ka, kai ma ka dan motsa.
To ka gani dai.
Eh, bai kamata in zama kurma in zama makaho ba.
To yanzu kar ka yi ƙasa a gwiwa. Je ka gun mai gari domin da wuri ake kama fara.
Allah.
Idan rana ta yi Sai ta tashi Allah kawai je ka ji.
Allah. To shikenan. Sai na dawo.
Allah.
Ya na ga kina wani abin
To na gane kana sanya ka ban izini kawai ni in je in tambaya.
Allah.
Allah.
Sai na dawo.
Yanzu na sanyi a zuciyata amma.
Ranka ne.
Eh, baka ne.
An wuni lafiya.
Ba gajiya.
Ya harkar jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu.
Gaskiya na yi dace ranka daɗe.
Eh.
Na zo na kana shirin fita kuma dai. Amma dai mun afuwa na ɗan datse ka ranka daɗe.
A ba komai.
To masha Allah ranka daɗe.
Eh.
Dama abin da yake tafi
Ah.
game da magana ɗan wajena ne Barau. Na ji an ba da wani umarni cewa duk inda aka ga Barau a kawo maka shi ta kowace siga, a kawo shi ta kowane hali ranka daɗe.
To.
To shine ranka daɗe, na san dai ko aikin ku dai ladabtarwa ne da tarbiyyantarwa. To duk da haka dai ranka daɗe, na so na san laifin da aikata, amma babu shakka na san laifin da Barau zai yi ranka daɗe ka ci a kawo maka shi a kowane hali, na san ba ƙarami ba ne ranka daɗe.
A gaskiya ne. A ka dai fi kowa sanin wane ne Barau.
A'a, ranka daɗe, ni da ɗana kuma?
To ba sai nema bayani ba.
Gaskiya ne.
To Barau irin laifin da ya aikata shine.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salamu. A'a.
Sannu.
Barau ne?
Ni ne fa da kaina ba san umma.
Kai.
Ai labari na ji an samu karuwa.
Su Barau manya. Wallahi kuwa Barau.
Allah ya raya.
Amin amin.
Mace aka samu ko namiji?
Wallahi namiji ne Barau.
To sharaɗi.
Aha.
Kuma doka.
Aha.
Kuma oda.
Ina sauraron.
Kar ta faru a ce ba a sani ba. Kuma kar ta kasance ki ce ba nan aka yi.
Amma za ta faru ba Barau.
Kar kuma a yi abin da ban ce a yi ba. Takwara nake so a yi mini.
Teme?
Takwara.
A ina?
A nan.
A gidan nan?
Mm.
Ai ko baka isa ba. Wallahi baka isa ba Barau.
Yau. Yau na zo na faɗa.
Kai ne mai gidan?
Kuma dole gobe sai an yi abin da nake so.
Cewa ne kai ne mai gidan?
Ko ba ni ne mai gida ba, ina ganin ban da ƙauna ba abin da ya sa na zo na ce a haka.
Ai kuma ko ƙauna ce bai kamata ka ɗauko wanko ƙafarka ka taho ka zo gidan nan a matsayinka na maƙoci ka zo ka ce min wai kai ne mai gida in zo in sa wa ɗa sunanka Barau. Wallahi baka isa ba. Barau fa ka ce Allah ya sawaƙe. Haka kawai duk gari ka adabi mutane in ɗauki sunan ɗana in sa wa Barau ya je ya yi halinka. Allah ya rufe asiri.
Na faɗi umarni na, kuma an ji ƙudiri na, kuma kar a yarda a saɓa wa batuna, mutum zai ji shi a rana.
Ƙwarai kuwa, saboda kai ka haifan min ɗan ko kuma kai kai min naƙudan. To ai ko mai gidan ne sai sunan da na zaɓa. Barantana kai.
Bisalam.
Haka ma zaka ce bisalam wallahi baka isa ba. In sha wahalar naƙudan ka zo ka ce min wai a sa mai Barau. Tab amma kai ba maka da aikin yi kuma ba zan sa ba. Kuma mai gidan zai dawo.
Sai dai dodon koɗin ya dawo.
Ka ji fa abin da ya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro kan basa ta yi yawa. To a dangin iya ko a dangin baba, wannan ai sakarci ne.
To wai
Kurum ka ce wai ai maka takwara. Ai ina cewa mutum yana sha'awar takwara ma ba sai ka ce ai maka ba ai. Idan kana aikata wani ayyuka na alkhairi, a'a kai mutumin kirki ne, ai ba ma sai ka faɗa ba, sai kawai ka ji an maka takwara.
duk garin nan ma a rasa wanda za a yi takwara wai sai Barau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barau.
To ai ranka daɗe, ka san kuruciya ba da ranka daɗe. To amma abin da nake neman alfarma ranka daɗe, insha Allah idan na koma gida ina so ai mun wannan alfarmar ranka daɗe. Zan ja masa kunne. Idan na ja masa kunne, idan ya ji alhamdulillah haka muke buƙata. Idan kuma na ga yana nema ya saki hanya ranka daɗe, da kai da ranka daɗe zan kamo shi kafa ta kafarsa in kawo maka shi fara ranka daɗe.
A to yanzu dai a halin da ake ciki yanzu na sa ɗan doka ya kamo shi.
Ai duk da haka dai ranka daɗe ina roƙon wannan alfarmar.
Amma in dai ba mu ga canji ba, to wallahi zan ci gaba da sa ido a kansa.
Eh, ba komai ranka daɗe.
Duk kuma inda ya shiga za a kawo min shi. Kai ka san wane ne ni?
Ah, na aba ranka daɗe. Aba ranka daɗe.
To,
Na fa gode.
bismillah.
Allah ya saka alheri.
To shikenan, ba komai, ba komai.
Huta lafiya. Huta lafiya. Madalla. Madalla.
Ai idan kai ka yafe, to mu 'yan doka hukuma ba mu yafe ba.
To amma dai ni na riga na yafe masa.
Ina, idan ka yafe masa a nan, ka yafe masa ne dan ka ganni ka ji tsoro.
Idan kuka sha wata kwanar za ka iya cikume shi ku yi rigima, kuma rigima tana samo sanadiyar tashin gari gaba ɗaya. Ya kamata a ce mu je can ofishi namu.
Ofishin wa?
Idan mun je can an zauna an yi rubutu, an tambayi mai laifi, ya ansa laifinsa, to za a nemo mai haƙƙi haƙƙinsa. Dole dole a sulhunta ku.
Yau da ban ba wani abu muke yi ba. Ai mun yafe, na yafe ma kuma.
Kana so za ka rinka kawo min wani abu kenan ko kuwa?
Yawwa, da zan riga dan kawo dan wani abu. Eh.
Ina! Malam, ai mu ba haka muke ba. Ai dan doka ba haka yake ba. Bari in gaya maka. Yanzu ba akwai ta a jikinka?
A babu.
Eh?
Dama ta ƙare, ba komai, dama ta ƙare, ban saro ba.
To bari in gaya maka.
To.
Sabo da kaza baya hana yanka kaza.
Eh.
Fitananne yana ƙauye sai tsaron ɗan doka. Ka duba irin timbicintin da bayan Allah nan ya min, amma da ganin shi kenan ya tsorata. Isa arziki haka yake. Idan arziki yana bibiyar ka ko mutum ya zo gare ka ya maka sallama, baka san da me ya zo ba, sai ka tsaya ka dube shi ka ji da me ya zo maka. Amma kawai ka tsaya kana fitina a baya, baka san me zan ce maka ba. Ni na zo ne gabatar da kaina ga irin ku,